Bismillahirrahmanirrahim. Mungun nufi. Babi na 5. Wuce mu tafi gida 'yar iska. Dama wajen shi kika ja Maryam kuka tafi? Har kike wayan cewa da allura, to Allah ya tona miki asiri. Inna bata iya cewa komai ba. Haka Maryam sai dai binta da idanu da suke yi. Ba ta da bakin magana domin yawunta ya riga ya bushe. Haka ta bi bayansu suna tafe tana tunanin wai iya ganinsu da aka yi tare ya ja mata matsala. Ina ga kuma lokacin da ya riƙe mata hannu. Lallai inda idanuwansu ya kai da ta kaɗe har ganyenta. Suna shiga soro ta ji an shaƙo ta ta baya an tankaɗa ta. Ba kowa ba ne sai Inna wacce ta wurga Nuriya tsakar gida ta janyo itace ta hau bugunta ba ji ba gani. Baba Sabuwa ta fito tana janye Inna amma Inna ta ƙi janyuwa. Sai ma ƙara bugun Nuru da take. Maryam ta gigice ita ma ta saka kuka tana cewa, wallahi Inna kawai hasashen Yaya Jidu ne, amma daga ni har Nuru ba mu san shi ba. Kuma na gaya miki dama ta je ta yi musu magana akan sun haska ta da torchlight. Shi ne ɗayan ya zaro wuƙa ya yo kanta, shi ne wannan ɗan daban da na ji Yaya Jidu ya ce sunan shi Zaki ya mari wanda ya zaro wuƙar. Daga nan muka gudu ni da wanda muka tsayar muna tambaya. Na zo gida a hanya na tari su Yaya Jidu na gaya musu. Shi ne ke ma na zo na gaya miki, mun fita muka haɗu da su Yaya Jidu. Muka ƙarasa muka gan su a bakin layi. Inna kika sani ko rako ta ya hanya kya bari ai ki ji me za ta ce. Maryam ta ƙara maganar tana gunjin kuka. Tana yarfa hannu kamar ita ake duka. Cike da faɗa Baba Sabuwa take magana. Haba Binta, so kike ki kashe Nurin ne? Waye mai laifi in ba Maryam ba don ubanta? Da ta ga za a kashe 'yar uwarta mai yasa ta gudu, ba za ta tsaya ba? Ku kuma shine ba bincike kuka sako ta da faɗa. Ke ma kin biye wa su Jidu, yau kina dukanta. Baba Sabuwa ta faɗa lokacin da take janye Nuriya, wacce tsabar kuka ya sa muryarta dashewa. Dama su Yaya Jidu sun tsaya ƙofar gida shi ya sa gidan ba kowa. Sai Inna da Maryam da Baba Sabuwa da Nuriya, kuma ko da ma suna gidan sai dai su daɗa mata wani dukan. A daidai sanda Inna ke ƙoƙarin janyo Nuru ta kuma naɗa Malam ya shigo tsakar gidan yana magana sama-sama. Binta kashe ta za ki yi ne? Ku wasu irin mutane ne duk abin da ake muna rumfa muna saurara. Ba za ki ji ta bakin yarinya ba sai ki hau naɗarta, zo nan uwata share hawayenki. Ya faɗa yana riƙo Nuru da take ta gursheƙen kuka kamar ranta za ya fita. Yar da itace Inna ta yi tana mai kallon Nuriya da ɓacin rai. Wallahi tallahi ni Binta ba zan kafara ba. Idan na ji wata magana a tsakaninki da wancan ɗan daban sai na lahanta ki. Sai na fasa miki fatar jikinki. Ina zama na lafiya ba za ki haɗa min masifa ba. Idan ban da shashanci ma ina ke ina maza, mai ya kai ki wajensu? Mai ya sa ya rako ki har nan? Ni kam ban ma yarda da ke ba. Kar ki ga ina sakar miki, wallahi ba zan lamunci shashanci da sakacin banza ba. Inna ta kai tana mai shigewa ɗakinta, ta bar Malam da Nuriya da su Baba Sabuwa a nan wajen. Lallai tun da Inna ta saka hannu ta daki Nuru yau kam ranta ya ɓaci. Kuma ba ƙaramar tsanar wannan ɗan daban ta yi ba. Wallahi Malam ka tambayi Maryam, ban ma san shi ba, kuma tsakani da Allah karnuka ya sakar min. Shi ne na sanya mai kuka ya rako ni bakin layin nan, amma ni ban taɓa ganin shi ba sai yau. Amma shi ne Inna ta hau buguna, ta faɗa tana ci gaba da kukanta. To in ma kin san shi daga sama ya faɗo, idan ya kasance ɗan iska ba uwa ce ta haife shi ba. Mu mun san yaya namu za su kasance, wannan ma ai sakarcin banza da wofi ne. Shi ɗan daban ba mutum ba ne ba. Cewar Baba Sabuwa tana mita. Fitowa Inna ta kuma yi a zuciya tana mayarwa da Baba Sabuwa martanin cewa, ki ba shi Maryam mana, da yake ɗan iska ne za a haɗa shi da 'yata. Wallahi ba na ƙaunar yaron, ban taɓa ganin shi ba ko yau ma ban ƙare masa kallo ba. Amma yadda na ji su Abdulmajid na faɗin halin shi, ni na san ba mutumin arziki ba ne. Sabida haka, wallahi idan na kuma ganin shi da ke sai ranki ya ɓaci. Ko allurar na soke ta ba za ki wa uwar tashi ba. Inna ta faɗa tana mai komawa ɗaki. Salati Malam ya hau yi yana kallon ikon Allah na yadda Inna ta botsare cikin lokaci ƙalilan. Uwata je ki ɗaki sai da safe, Allah ya rufe asiri, cewar Malam.
Wallahi Malam, Baba Sabuwa ban san shi ba, Maryam na san shi. Nuru ta faɗa cikin tausayin kanta tare da jin wata irin ƙiyayyar Zaki har cikin zuciyarta. Murmushi Malam ya yi tare da ce mata, "Na yarda uwata, domin ba za ki rantse a ƙarya ba, je ki kwanta shi kuma Allah ya shirya shi." Baba Sabuwa da maganganun Inna suka ɗan sosa mata ranta, ita ma ɗakinta ta nufi komawa. Malam ma na ƙoƙarin fita Yaya Jidu ya shigo yana kallon Malam ya ce, "Yauwa Baba, wallahi gwara da Allah ya sa ka shigo. Baba mu dai ba za mu ga wannan baƙin lamari a gidanmu ba. Shahararren ɗan daba mai tara yara ya ba su kayan maye." Da shi ta tsaya a waje kowa na kallon su. "Wallahi Zaki ba mutumin arziki ba ne Baba." Yaya Jidu ya faɗa yana maka wa Nuriyya harara. Murmushi Malam ya yi, domin ya fuskanci kamar akwai daɓi a tsakanin Nuru da Jidu, kasancewarsu saƙonni. Kana ya ce wa Jidun, "Za ka iya rantsuwa a kan cewar akwai alaƙa tsakanin uwata da shi yaron?" Duru-duru Jidu ya hau yi don ba zai rantse a ƙarya ba. Don haka ya kasa magana sai ya hau sosa kanshi. Saboda haka ku daina ƙazafi, hatta kiran shi ɗan daba da kake da ɗan shaye-shaye. Muddin idanuwanka bai gani ba wallahi sai ka tsaya gaban Allah. Malam ya faɗa yana mai ficewa daga gidan. Cike da tsananin tsoro Nuriyya ta nufi ɗakin Inna ta raɓa can ƙarshen gado ta kwanta. Yunwar da take ji ta kau a cikinta, sai tsananin tsoron da ke cike a ranta. Bini-bini ta shafo bakinta da ya suntun ya kumbura sabida duka. Har tunanin fita take a goben da wannan kumburarren bakin. A haka wahalallen bacci ya gaba da ita. A ɓangaren Zaki kuwa, Zaki cike da wata irin tafiya ta cikakkun maza masu ƙarfi da lafiya yake taka ƙafafuwan shi a cikin layin. Har ya fita daga layin ya nufi cikin anguwar tasu. Duk inda ya gifta za ka ji ana sai sarki Zaki yana wani basarwa. Baya amsawa, fuskar shi a haɗe tamau saboda takaici da ɓacin ran abin da yarinyar can ta yi masa. Tun da yake a rayuwa, ba macen da ta taɓa kwatanta yi masa abin da waccan baƙar yarinyar ta yi masa yau. A haka ya ƙarasa layinsu. Ya yi fito waɗannan karnukan nashi suka fito daga cikin raminsu. Suna fito da harshe suna kaɗa jela. Yana shafa kansu yana tafiya har zuwa gaban baƙar motar shi. Suna tsaye a gaban motar ya zaga ya buɗe gidan baya. Wata baƙar leda ya ɗauko wacce cikinta naman kaza ne fal. Ya baje wa su Jasi a gabansu, babu ji babu gani suka hau ci suna gurnani. Ya ɗan saki ƙayataccen murmushin da ya ƙara haskaka fuskar shi. Tare da wucewa cikin gidansu ya bar su Jasin a wajen motar suna mishi gadi. Bayan ya shiga cikin gidan wata ƙofa ya buɗe wacce a nan ɗakinsa yake. Bayan ya shiga ya rufo ta sannan ya ɗan shiga wani korido haɗaɗɗiyar ƙofa mai ruwan zaiba. Ya buɗe ya shiga cikinta. Ƙaton ɗaki ne falle ɗaya mai ɗauke da banɗaki a cikinsa. Babu wani tarkace a cikin ɗakin sai makeken kafet da aka malala tsakar ɗakin da shi, tare da ƙatuwar katifa wacce ta ci farin zanin gado. Sai TV da aka manna ta a jikin bango, sai ƙaramin firij. Ɗakin fes yake, alamun dai na mai tsafta ne. Ko ta ina ƙamshi ke tashi. Ga wani sanyin fanka na kaɗawa mai azabar gudu. Zubewa ya a saman katifar yana mai sanya hannu yana ɗan jan gemun shi da shi. Kafin ya ɗauke daga saman gemun ya mayar da shi saman rigar shi. Ya soma kiciniyar cire rigar bayan ya cire ta ya ajiye ta a gefen shi. Subhanallah! Wani irin murɗaɗɗen jiki gare shi na siffar maza masu ƙarfi. Ga wani irin gashi da ya samu muhalli a ƙirjin shi. Shi ne har ya gangara zuwa wajen ƙasan marar shi. Ya yi wani irin baƙi tare da kwanciya sosai a wajen. Miƙewa ya tsaye yana mai ɗaukar rigar ya buɗe ƙofar bathroom ya shiga ciki. Ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya shafe awa a cikin banɗakin kafin ya fito jikinsa ɗaure da ƙaton towel. Gaba ɗaya gashin da ya kwanta a jikinsa yana ɗigar da ruwa. A nan tsakiyar ɗakin ya goge jikinsa tare da ƙarasawa gaban wardrobe ɗin kayan shi. Ya shirya kanshi cikin brown jallabiya. Sannan ya haɗa towel ɗin ya mayar cikin bathroom.
Ya rataye a hanga, ya ɗauro alwala ya dawo tsakiyar ɗakin. Ya shimfiɗa kafet ya yi sallar isha'i. Yana idar da sallar ya miƙe ya fita waje, ya koma mota. Ya ɗauko wayar shi sannan ya nufo gidan ma gaba ɗaya. Yana ƙoƙarin kai kanshi ɓangaren shi ya ji muryar Ummi a bayan shi. Asad, ka bi yarinyar can ko? Ka ɗaga mata hankali. Na yarda gobe ba za ta min allura ba. Ya ji maganar Ummi cikin dodon kunnen shi. Ya ɗan saka hannu ya shafo saman kanshi cikin rashin iya ƙarya ya ce, I na bi ta mana Ummi. Wallahi raina ne ya ɓaci da na kasa controlling zuciyata a kan rashin kunyarta. Ya faɗa cikin gaskiyar shi. Ka kyauta mini, na gode maka. Ta faɗa tana mai komawa ɗakinta wanda ke kallon bakin gate ɗin. Da sauri ya bi ta jikin shi har yana rawa. A rayuwa idan kana son ganin ruɗewar shi to akan ummin shi ne. Wani bin idan ya yi wani abin har mamaki kanshi yake yi. Ɗaki ne mai falo da uwar ɗaki a tsakiyar falon nata ya dakata. Ba tare da ya hau saman sitan ba, ya zube a ƙasan yana mai kamo ƙafafuwanta. Wacce take zaune a saman one-seater ta rabka tagumi. Muryar shi cikin rauni yake mata magana. Allah ya huci zuciyarki Ummi, don Allah ki yi haƙuri. Ni ma ban san me yasa nake ƙin bin umarninki ba wani zubin. Ya faɗa idanuwan shi ya kaɗa ya yi jajir. Ta saki haɓarta da ta yi tagumin da ita ta zuba mai idanu tana kallon shi. A ranta tana tuna wasu abubuwan da suka shuɗe. Lallai Allah shi ke juya lamuran shi a yadda ya ga dama. Ko a mafarki, ba ta taɓa zaton Asad ɗinta zai koma haka ba. Ɗa mai ladabi, mai jin ƙai, mai natsuwa. Tashi ɗaya ya koma ɗan shaye-shaye, ɗan daba. Mai tarar aradu da ka, mai siyan faɗan da ba nasa ba. Mai hayaniya kamar yadda kowa ya sani a unguwar. Tausayi, karayar zuciya, hawaye su ne suka wanke fuskar Ummi. Ba ina zubar maka da hawaye ba ne don ba na son ka ƙara lalacewa. A'a, hawayen nan na tausayin kaina ne da kai da 'yan uwanka. Bayan shafe idanun mahaifanka lamura marasa daɗi a kanka suna ta faruwa. Wai yau Asad ɗina ne yake karya dokata. Mai yasa ka zama mujiya a cikin nagartattun mutane? Ka zama tauraro a cikin ɓatattu. Zaman banza shi ke kawo tunanin banza har a aikata aikin banza. To kai me yasa ba ka zaman banzan kake aikata aikin banza? Ina roƙon Allah akan kada ya ɗauki ranka a cikin wannan yanayi. Wannan rayuwa da ka ɗauka daga baya Asad a kullum ita ke sa ni hawaye. Ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, amma matsalolinka sun saka ni ciwon hawan jini. Ba ka natsu ba, ba ka zama mutumin ƙwarai ba. Kullum kakanka mahaifin ubanku gani yake ni ke ɗaure maka gindi. Shi ya sa yake maka kallon sakarai shashasha. Kana da ilimin addini da na boko, amma kana abin da wallahi wani ya ganka ma sai ya ɗauka ba ka shiga aji ba. Bayan har digiri sai da ka yi. Bayan ka sauke Alƙur'ani mai girma. Na gode wa Allah da ya sa mahaifinku ba ya raye, tabbas da yacce ya ɗauki soyayyar duniya ya ɗora maka, idan ya ganka a wannan hali sai ya kusan kashe kansa don takaici. Ta faɗa tana share hawayenta. Duk masoyinka sai ya ji takaici. Ganin a haka za ka zama uban 'ya'ya. Da kuɗinka kake ba su kayan maye su sha, ni da nake mahaifiyarka ba ka san ka ɗauko 1000 ka ba ni ba. Ni duk ba wannan ba ma, fatana Allah ya nuna min ka shiryu ka daina wannan harka. Wallahi ni kuɗi da kayan ƙawar rayuwa ba sa gabana. Fatana na ganka ka koma yacce kake a da, wannan shi ne addu'ata. Ni da dangina da 'yan uwanka muna hana idanuwanmu bacci duk ƙarshen dare. Mu tashi mu roƙi Allah a kanka da sauran 'ya'yan musulmai. Kuma ni ba zan yi fushi da yin Allah ba, ina roƙon shi da ya shirya mini kai amin. Ta faɗa lokacin muryarta ta soma rawa. Da sauri Hassana ta fito falon saboda tana jin komai. Tun bayan fara maganar Ummi, ta farka daga baccin da take yi. Sai dai idanu huɗun da suka yi da zaki ya sanya ta komawa a guje. Ya ƙara matso Ummi yana mai riƙo hannunta murya can ƙasa yake ce mata, ki yi min addu'a da bakinki na uwa kar ki yi fushi don Allah. Iya wannan Iya kalmar nan kaɗai ya iya furtawa. Ya miƙe ya nufi barin ɗakin. Ummi ta ɗan ɗaga murya ta ce mishi, "Kar ka taɓa musu 'ya, kar ka takura ta, wannan yarinya ita ce ta biya min kuɗin napep lokacin da aka kai ni asibiti ban da lafiya. Wannan yarinya ita ta karɓa min kati ta tallafe ni. Hatta ganin da kai mata yau allura ta zo yi min komai akwai sila. To sanadina ya kawo ta layin nan, ba don ni ba ko layin ba ta taɓa zuwa ba. 'Ya ce 'yar albarka, don Allah ka rabar musu da yarinya na san ka da riƙo." Ta faɗa tana mai miƙewa ta shige ɗakinta. Ya ɗan shafi gemunsa ya wuce zuwa nashi ɓarin. Bayan ya shiga ɗakin shi ya tuɓe jallabiyar jikin shi, ya haye katifar shi ya kwanta yana mai kallon rufin ɗakin. Sai dai me zai faru? Duk rufe idanuwansa da zai yi hoton fuskar Nuriyya yake gani a cikin idanuwansa. Gaba ɗaya ya kasa bacci a cikin wannan dare. Sai faman juyi yake yana ƙara hasaso hoton fuskarta da yadda take masa tsiwa ba tare da shakka ko tsoro ba. Gajiya ya yi da juyin ya tashi zaune tare da saka tafukan hannayensa ya tallabi fuskar shi da su. Shi dai ya san ba son yarinyar yake yi ba, amma tsiwarta da rashin kunyarta su ne suka tsaya masa a cikin zuciyarsa. Domin tun da yake babu macen da ta taɓa yi masa irin abin da yarinyar ta yi masa a daren yau ɗin. Ya jima yana saƙawa da kwancewa a cikin wannan dare. Kafin ya lallaɓa ya kwanta, ba jimawa a wannan lokaci bacci mai daɗi ya ɗauke shi. A ɓangaren Nuriyya, duk wannan dare bai mata daɗi ba, sabida ta yi kwanan takaicin yadda mahaifiyarta ta kasa fahimtar ta. Domin Inna sam ba ta ba wa Nuriyya fuskar da za ta mata wata magana ba. Haka suka kwana kowannensu cikin rashin jin daɗi, domin irin haka ba ta taɓa kwatantuwa a gare su ba. Washegari da asuba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya.
Kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.